Hadiminki ne ni, na zata bawanki ne ni, na zata ƙaddararki ne.
Na kasa natsuwa, na shiga damuwa, ina cikin ɗimuwa, zafin so ya ja min haka. Gizo kake min da kamannin ka, zuci ta kasa sukuni. Baƙin ciki na a tambaye ni in kasa bayani. Na kasa jurewa, allura ta so ta ingiza ni. Babban kuskure yanzu na aika, abin gashi ya firgita ni. Rubutacciyar kaddara ce ta
Hajiya, yanzu ba lokacin kuka bane. Lokaci ne na neman mafita. Gashi safiya ya riga yi.
Yanzu wani shawara ka yanke?
Hajiya, ɗauko mu kullum motocin Alhaji. Kawai a ɗauko.
Idan ka ɗauke shi, ina za ka kai shi?
Haba amarya, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Mun riga mun gama magana da ke. Kawai alƙawari na zaki cika mini.
Dama ban taɓa sanin ka ba, ko kuma ban shiga sha'anin ka ba, da hakan ma ba zai faru ba. Akasin wannan in tsallake zuciya, laifin ki nake gani, ke ki kai wa ido hanyar gani. Na ji ciwo na rasa magani, na biye huɗu ba ta ki nai sake. Akan soyayya gashi na firgice, ruɗin duniya zai sa in haukace. Mafarki nake da kai bayan babu kai a raye, kullum ji nake in tashi ko za na ganka a farke.
Na zaɓen sashi a cikin wannan ne domin Alhaji bai saba fita da wannan motar ba. Idan ya dawo ya tafi ofis, zan yi amfani da wannan daman. Ka asirin mai tonu. Ina fata kin fahimta.
Ni wallahi ji nake ma gabana yana faɗuwa.
Ajali da ke dole gaban mai faɗi a cikin wannan yanayi da muke ciki. Yi sauri ki shiga ciki. Yi sauri ki shiga ciki. Hajiya. Akwai alƙawari mai tsanani tsakaninmu da ke. Ki riƙe ma alƙawari. Alhaji, barka karsuwa.
Ina ka je ne sai hon naje maka tun ɗaza maka kasa buɗe min ƙofa ne?
Wallahi Alhaji, na zagaya bayan gida, ciki na ne ya murɗa.
Ka fa shiga hankalinka, ka kiyaye ni fa.
Insha Allah za a kiyaye.
Ya namiji, ya namiji, namiji mai aiki kamar wani inji. Na riƙe sanki a
Sannu da zuwa, yaushe ka shigo?
Lafiyan ki kuwa? Me ke faruwa da ke?
A'a, ba komai. Me ka gani?
Aisha kenan. Kar ki manta ni mijinki ne, wanda ya kamata ya san dukkanin sirrin ki da damuwarki. Ni ne miki gurbin uwa, uba, aboki, ɗan uwa. Ko da ke na san akwai wanda kike so a cikin ranki ba ni ba.
Ke makasance.
Wannan kaɗai ya isa saka ki a cikin tunani da damuwa. To amma ina so ki sani, maybe shi ya manta da ke. Ya tafi yana cigaba da yin al'amuran rayuwarsa. Ya kamata ki gane cewa a gidan aure kike. Ya kamata ki wa Allah biyayya, ki manzo Allah biyayya. Domin faɗinsa Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lil mar'ati sitrani, mace tana da rufin asiri ne guda biyu kawai. Sai ce alƙabaru, kabarinta, wa zauju, da mijinta. Bai tsaya a nan ba, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mana law kuntu amira ahadin, da zan umarci wani mutum ɗaya an yasjuda li ahadin, da ya yi wa wani ku sujjada, sai ce la amartu lil mar'atu an yasjuda li zawjiha, to da na umarci mace da ta yi wa mijinta sujjada. Ina mai baki shawara, ki wa Allah da manzonsa biyayya, ki kwantar da hankali. Ina kuma ƙaunar ki, zan baki kula duk da kike buƙata.
Ni fa babu abin da yake damuna. Kawai ina tunanin gida ne da 'yan uwana da na bari na zo na yi zaman aure. Wanda na aura ma bai da lokaci na. Daddaren farkon aure na ba ma a gida ya kwana ba, a wajen taro ya kwana.
Haka, ki haƙuri. Zubar hawayenki kaɗai shi ne abin da ke tayar min da hankali, domin amanar ki na ɗauka. Kuma insha Allah ba zan ci wannan amanar. Zan baki dukkanin lokacin da kike buƙata. Zan baki kula da dukkanin wata mace take buƙata a gurin mijinta. Wannan alƙawarin na ɗauka wa Allah ne, kuma zan cika miki shi insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Shikenan, yanzu tashi mu je kicin miki da daɗin abinci ki ci. Tashi mu je. Tashi mu je.
Me ke ci jo kole farin je bare ba masangara tuwa. Nana me jo fatar hu. Alhaji, barka da ƙarasowa.
Sani ya ƙaraso ko bai ƙaraso ba?
Har yanzu bai ƙaraso ba. Ko za ka kira shi a waya?
A'a, ba sai an kira shi ba, maybe ka san an yi hidimar bikin nan duk ya gaji. Shi ne.
Gaskiya ne fa.
Abin da ke da akwai, in ya zo ka ce ya same ni a ofis.
An gama, Alhaji.
Ka je cikin gida inda ka ana ɗauko jikan nan ta mukullai.
Na'am.
Ka ɗauko tsala, ka ɗauko mukullin watan milk mota. Ka goge ta. Lafiya? Ka ɗan yi sauri ka zo ka ɗan goge mata da sai nake son na fita.
To, an gama. Alhaji, gashi.
Ɗauki jakan nan kasa a cikin. Wai kullum sai na gaya maka, in kana ji ana hon shine abu na farko da ya kamata kullum ka dinga kula da shi. Wani irin tsari ne wannan?
A yi haƙuri Alhaji, ba zan sake ba.
Namiji mai aiki kamar wani inji. Agale, agale mai gadi. Mai gadi, agale mai gadi.
Alhaji Bala ne.
So ce ne ya tsaya kawai ya jira ga nan zuwa. Bara in zo kawai mu je. Mu je ko? Okay. Sorry.
Ji mana.
Namiji ya san daji. A gane mai aiki kamar wani inji. Namiji mai gadi. A gane, a gane mai gadi. To a gale ya tara ƙofa ba mai shigar ta kowa ne ne.
Bikin wahala Wannan in je da kaina in rufe ɗauko zaka.
Haba mai gida, ni fa matarka ce. Ai an ce aljannar mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Ni kuma ina so in samu wannan aljanna. Shi yasa na ce ka tsaya ni in je in ɗauko maka.
Na ji daɗi. Allah ya
Na riƙe sanki ya zama madubina.
Kana ina ne?
Zana riƙe ki, ki zauna hannuna. Bani bari yanki kowa da wasa, kina da amana. Kin zam jinin jikina, kin zam min komai na. Ni da ke na amince.
Ya tafi. Ya tafi Hajiya. Allah ya kiyaye mu. Tsora kere za su
Ni da ke makasance. Abar duba na san kiya mini sansani.
A'a, sai ka fara ɗauke wannan sannan ka ɗauko wancan.
Daure ki fitar da ni.
Dan Allah kai.
Ki mini lamuni. Sanya mini magani. Baiwar Allah, kin ga sanki yana damuna. Na ɗima wuce, tausaya mini kama hannuna. Ban san rabuwa ke.
Hajiya, ki sorry.
Tun dai da ina da ke, komai na naki ne. Na shaida da haka ne. Ba ranar da za na bar ki ne, ko da za a sani amari.
Namiji ya san daji. A gane mai aiki kamar wani inji. Namiji mai gadi. A gane, a gane mai gadi. To a gale ya tara ƙofa ba mai shigar ta kowa ne ne.
In aka sa doka ba a karya ta koda shi ne. Idan kwa ya dage ka naka kai wasa ne. Sarkin fartu ne, ka bankara shi da ƙyar ne. Ya gwammace ku yi ku kwana da ya karya dokar Alaji. Agale, agale, mai gadi. Agale, mai gadi. Agale, ba a sa shi ma ba yana yi, ballantana a ce an sa shi.
Malam Sani Kandi, da Allah abin da nake buƙata, ina ga mu fara shiga ta gurin masu aikin nan, mu je bypass in ɗan duba su in akwai abin da suke buƙata kafin na shiga ofis. Idan na shiga ba zan samu damar fitowa ba, sai ka je ka kai musu.
To shi kenan Alhaji. Mun ga guri eh mi kwana ko mu ba bypass.
Sai ka juya in ka je can kawai mu bi ta bypass.
Alhaji, barka da.
Magariya, barka da warhaka.
Barka da Alhaji.
Ya gida?
Alhamdulillah Alhaji.
Amma ya har yanzu kusan 12 ba a fara aiki ba, a ce yara ba su zo ba?
Wallahi Alhaji, kaga aito ana gaya wa abun nan yashin ne ya ƙare da mai tsakuwa ya ƙare da siminti. To shine dai muke, ina ga mai laushin ma za ɗan ƙaro mana, shine muke ɗan jira in an kawo sai a ci gaba da aiki.
A zaka kira na ka gaya mun, shi sa na ce mu biyo. Sani Kandi, abin da nake buƙatar Allah, idan ka ajiye na ofis ka biya kai wa masu kawo yashin nan magana su kawo musu.
Insha Allah za a yi. Alhaji, ina so in tambaye ka. Wannan gidan ni ake gina ko kuma saboda aure na?
Kano mai kwashe-kwashe. Ya zama zazzagin banza, ba zazzagin wofi. Yanzu Sani Kandi, saboda shi ya sha ne sai in tsaya in gina gidan ɗauka mun baka. Ai a Kano ba zazzaga irinsa, sai da ka nemo ba zazzagiya sai in aura ma gaba ɗaya.
Alhaji, saboda kai fa na daina samun afim na dawo ƙarƙashin ka.
Yanzu ka daina sawun?
Na daina, na fara ƙarfin.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye. Mu je mota. To in ji ne san jima.
To Alhaji, Alhaji, madalla Alhaji.
Kai! Allah ki nan lai.
Juya, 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 sorry, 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 juya, juya.